Ɗauro ma akwai wata kunyar da ba su gama ji ba, ita ce za su ƙara ji a gaba, tun da ainihin su dukkanin a jagororin da nasu sanin Allah gwari gare su. In ba don suna da sanin Allah gwari ba, da watakila tuntuni sun shafa makan su ruwan ai masu aski, sun yarda da Allah ke bada mulki kuma ya ƙwace daga gare su, ga inda yake nufi ya ci gaba da bada mulkin ya tafi da shi a wannan ɓangare. Kuma su ma lokacin nan sun bi sun yi mulkin an bi su, cewa idan ba su yi amfani da propaganda zuwa kotu ba, to suna kallon kamar jama'a za su sullube masu, za su daina biyan su. Wannan shi yasa shugabannin suka yunkura rima-rima suka shiga kotu domin su kwaso kunya, kuma alhamdulillah sun kwaso ta. Yana da wahala, Abdullahi, a mutum bai ci rumfa te ba, bai ci mazaɓa te ba, bai ci ƙaramar hukuma te ba, kawai ya wanke ƙafafu ya shiga mota ta Sokoto ta bashi gwamnati. Wannan abu ne mawuyaci.
A yanzu misali kila watakila su ma 'yan jam'iyyar APC suna da ƙwarin gwiwar idan suka ainihin garza kotun koli ko kuma kotun ɗaukar ƙara, watakila tana iya ainihin idan ta sake bitar wannan hukunci na kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, watakila in ta gamsu da hujjojin da za su gabatar mata ta hannunta musu ita wannan gwamnati.
To, a ita dai kotu dai ba kotun mahaukata ba ce ba, kuma kotun soki burutsu ba ne. Kamar yadda ka ce, watakila kuma su tahi su ƙara shawo wata kunyar da ta yi wannan, watakila su tahi, watakila ma ita kotun ta ce ai wannan kotu farko ta yi musu sassabci, watakila a ce wannan tara ta ma 500,000 ta yi kaɗan, watakila ta kai miliyoya. Ta ɗauro yan da rabon kura ga takobi sai a sai a sau akwai a tuko akwai kura ta kashe ta.
Masu bibiyar kafar sadarwa ta DW Hausa, Assalamu alaikum. Sunan Abdullahi Garba Jani, nake farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda muka samu wani babban jami'i daga gwamnatin jihar Zamfara, wadda a makon jiya kotun sauraron kararrakin zaɓe ta tribunal ta yanke hukunci inda ta tabbatar da kujerar ainihin gwamna mai ci a halin yanzu Dauda Lawal Dare a matsayin gwamnan jihar Zamfara. A Honorable Mustapha Jafar Kaura shine babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare a kan kafafen yada labarai. Honorable Mustapha Jafar Kaura, barka da shigowa a DW Hausa.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi mana gaisuwa irin ta addinin musulunci da ni da kai da dukkanin wanda ke sauraron mu a daidai wannan lokaci.
Matsayin ku na jami'an gwamnati, ya kuka ji wannan hukunci na ita wannan kotu?
To, alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Dama dai a wanda duke bibiyar siyasar jihar Zamfara daga lokacin yakin neman zaɓe na Dr. Dauda Lawal har ya zuwa ranar 29 ga watan Mayu, ranar da Allah ya tabbatar da cewa aka rantsar da shi, kama ma ga tun 18 ga watan uku lokacin da aka zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Zamfara, da rantsar da shi da ya biyo baya da shiga shi ofis da fara aiki. To, duk wanda ke bibiya waɗannan abubuwa ya san cewa a wannan al'amari Allah ne ke tare da shi, saboda tun kamin a kawo fagen yaƙin a rantsuwar da kuma zaman shi gwamna, an yi ta irin wannan kwamacala, Abdullahi, a lokacin yaƙin neman zaɓe. A zaɓen cikin gida na fidda gwani sai da aka gurfana kotu shida da Dauda Lawal yana nasara. To, kuma wannan nasara sai ta tabbatar da cewa nuhi ne na Ubangiji, kuma talakawan jihar Zamfara suka fahimci haka. Allah ya sa musu ruhi na son Dauda da kuma ilhami na bin shi, kuma haka ɗin ya tabbata. Aka yi zaɓe kusan ƙananan hukumomin mu 14, a PDP ta ci ƙananan hukumomi kusan 11. To, aka ban ma jam'iyyar adawa ta APC da ƙananan hukumomi kusan biyu da rabi kawai. To, ya ilahi Allah, waɗanda suke da ƙananan hukumomi biyu da ɗan ƙari ke cewa su jayayya da mai ƙananan hukumomi kusan 11. Don haka idan kamar kai yake dabba ne, ba za ka hana ta yi motsi ba. Don haka shi yasa ina ganin kuma da irin tsari nasu na riƙe jama'a su, cewa idan ba su yi amfani da propaganda zuwa kotu ba, to suna kallon kamar jama'a za su sullube masu, za su daina biyan su. Wannan shi yasa shugabannin suka yunkura rima-rima suka shiga kotu domin su kwaso kunya, kuma alhamdulillah sun kwaso ta. Mu muna ma Allah godiya, kuma mun san arina wai an sace zanen mahaukaciya. Yana da wahala, Abdullahi, a mutum bai ci rumfa te ba, bai ci mazaɓa te ba, bai ci ƙaramar hukuma te ba, Kawai ya wanke ƙafafu ya shiga mota ya tafi Sokoto ta bashi gwamnati. Wannan abu ne mawuyaci. Kuma duk waɗanda suka samu kansu a kotun nan, dukkaninsu ina gaya maka babu mutum guda wanda ya ci rumfashi. Waɗanda duk ka gani a jam'iyyar APC sun je suna nuhin wai su saurari hukuncin da kotu za ta yi, babu wanda ya ci rumfa ta duk nan cikin su da haka su. Don haka wanda bai ci rumfa ta ba, kana tunanin cewa wai yana iya tahowa cewa ita ai kotu ba kotu mahaukata ba ce da za ta ɗauka gwamnati ta baku ba su san ba ku ci zaɓe ba.
A yanzu misali kila watakila su ma 'yan jam'iyyar APC suna da ƙwarin gwiwar idan suka ainihin garza kotun koli ko kuma kotun ɗaukar ƙara, watakila tana iya ainihin idan ta sake bitar wannan hukunci na kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, watakila in ta gamsu da hujjojin da za su gabatar mata ta hannunta musu ita wannan gwamnati.
To, a ita dai kotu dai ba kotun mahaukata ba ce ba kuma kotun soki burutsu ba ne. Kamar yadda ka ce watakila kuma su tahi su ƙara shawo wata kunyar da ta yi wannan, watakila su tahi watakila ma ita kotun ta ce ai wannan kotu farko ta yi musu sassabci, watakila a ce wannan tara ta ma 500,000 ta yi kaɗan, watakila ta kai miliyoya. Ta ɗauro yan da rabon kura ga takobi sai a sai a sau akwai a tuko akwai kura ta kashe ta. Don haka mu ba mu da wani fargaba na shiga kotun su ta gaba in suna iyawa, ta ɗauro ma wani rabo ne ga jam'iyyar PDP ko hukumar zaɓe ta ƙasar reshen jihar Zamfara, ko kuma shi Dr. Dauda Lawal na samu wasu ƙarin kuɗi da kuma kwaso kunya a ɓangaren ita jam'iyyar ta APC na magabatan ta wanda ba su san annabi ya hukuma ba su da hukuncin Allah ba.
Honorable, ƙarshe wace fata gare ka idan ainihin ɓangaren jam'iyyar APC ya ɗauka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara, in ma shari'a ta kai ta kotun koli, wace fata gare ka ga ainihin ita jam'iyyar PDP da Dauda Lawal Dare?
To Abdullahi, kamar yadda na ce maka, mu dama ko can tafiyar mu Allah ke tare da ita, kuma mun dogara ga Allah ne. Ina son in faɗa maka wanda yake jayayya da tafiyar wannan gwamnati cewa ko ya je kotu ko ya je ya dawo ƙara ko wani abu. To ba wada Dr. Dauda yake yi ba, ba da gwamnatin shi yake yi ba, ba da PDP yake yi ba, a'a, da Allah da ya halicce shi yake yi. Saboda ita wannan fa gwamnati, ina gaya maka, babu kansila ko guda a kowace mazaɓa, babu wani wakili a kowace rumfa cikin rumfa kusan 3,000 da wani abu da ke jihar Zamfara, ba ƙananan hukumomi 14, mazaɓa 147. Dukkanin wannan fa ina gaya maka mallakin APC mai mulki ne a wancan lokacin da aka yi zaɓe kamin 18 ga watan uku da ya gabata. Amma Allah ya yi nashi iko, dukkanin mutanen nan gabaki ɗaya, duk wanda ke kallon shi wani ne, sai da ya kasa cin rumfashi, ya kasa cin mazaɓashi, ya kasa cin ƙaramar hukumar shi. Allah ya nashi iko, Dauda ya zo ya gama su gabaki ɗaya, ya tumɓuke su, aka tuɓe ainihin wannan mulki da suka kafa na shekaru 24. Allah ya kafa wani sabon mulki a halin yanzu. Don haka ka ce kai ta jayayya kotu, mu wala ba mu da wani fargaba, ba mu da wani shakku, kamar da na faɗa farko, mu ga Allah muka dogara, kuma Allah da ya yi wannan gwamnati, in ka ce za ka yi faɗa da shi, to ga hili ga mai doki, kai ka sayar da za ka yi. Amma da wani kotu ko da wata kotun koli, da wata kotun ɗaukaka ƙara, da kowace kotu ma za a je, in dai wannan a shari'a ce za a bi ba'asinta yadda take, kuma ba wata sabon shari'a ba ce za a buɗa. Wallahi sun matallahi cin mu baya tashi, ba mu razana, ba mu damuwa. Ta ɗauro ma akwai wata kunyar da ba su gama ji ba, ita ce za su ƙara ji a gaba, don da ainihin su dukkanin a jagororin da nasu sanin Allah gwari gare su. In ba don suna da sanin Allah gwari ba, da watakila tuntuni sun shafa maka su ruwan an yi masu aski, sun yarda da Allah ke bada mulki kuma ya ƙwace daga gare su, ga inda yake nufi ya ci gaba da bada mulkin ya tafi da shi a wannan ɓangare. Kuma su ma lokacin nan sun bi sun yi mulkin an bi su. Har shi gwamnan da ya ƙare yanzu, shi a Matawalle, a minista na yanzu mai gajeren wando, ya sha faɗin cewa lokacin da yana gwamna, wanda duk bai yarda da hukuncin da kotun koli ta ya zama gwamna ba, bai yarda da hukuncin Allah ba. To kaga shi ba zaɓe ya ci ba yake wannan tuciya lokacin yana bugun gaba na faɗan haka. To balantana gwamnan da talakawa suka zuba mu zunzurutun ƙuri'a har a dawo a ce ana jayayya da shi. Ai ka san wanda duk ya ce haka nan. To kamar yadda na faɗa maka farko ne, to suna Allah gwari ne. Aka ce gwari kin san Allah, ta ce eh, ga gida ga gida, wai ga gidan ta ga masallaci. Iyaka sanin Allah take nan. To in ba haka ba, gaskiya magana, in dai an ruhi na imani gare ka, to dole ka yarda da Allah ke yi, kuma Allah ya aza gwamna Dauda Lawal, kuma ya kamata a bi shi a bashi lokaci har nashi lokaci ya ƙare.
In shekara 4, in 8, in Allah.
Honorable Mustapha Jafar Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare a kan kafafen yada labarai, inda ya tattauna dangane da ainihin nasarar da ainihin shi Dauda Lawal Dare ya samu a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da aka yanke hukunci a makon da ya gabata. Sunana Abdullahi Garba Jani daga nan DW Hausa nake cewa ku tare mu a lokaci na gaba don kallon wata sabuwar tattaunawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.